Da sake saduwa a cikin wani sabon shirin bincike, shirin da ke zuwa muku daga nan tashar Boza TV da ke kan YouTube. Inda a yau muna tare da wani masani na abin da ya shafi harkar kimiyyar zamani da za mu tattauna tare da shi batu mai mahimmanci. Shin mai sauraro da mai kallo, ka sani ko kin san cewa an sha binne mutane kuma bayan ba su mutu ba? Ku biyo mu a cikin shirin domin ji daga bakin kwararre wanda za mu tattauna da shi, wato Jamil Muhammad Sani. Ku kasance tare da mu. Sunana Khadija Sa'ad da zan gabatar da shirin. To masu mu, kamar yadda na gabatar, a halin yanzu muna cikin shirin bincike inda za mu tattauna da masani a ɓangaren kimiyya, kuma batun da na riga na faɗa a baya, ana binne mutane da dama ba tare da ajalinsu ko wa'adinsu ya gama cika ba, kasancewa wasu sun suma, wasu kuma ana tunanin cewa sun mutu ne kuma ba su riga sun mutu ba. Amma yanzu za mu ji daga bakin masani yaya wannan abun yake kasancewa kuma yaya za a yi a magance irin wannan matsala. Ku biyo mu a cikin shirin. Kin gabatar muku da bakon namu, wato Jamilu Muhammad Sani. Malam Jamilu, barka da shigowa. Da fatan an shigo lafiya.
To, mun gode Allah, alhamdulillah.
Na'am. To, kamar yadda na gabatar ma masu kallon mu, za mu tattauna batu ne mai matuƙar muhimmanci a yau, batun da ya shafi wato ana binne al'umma ba tare da sun riga sun mutu ba. Me za ka ce dangane da wannan lamari?
To jama'a, assalamu alaikum. Shi dai wannan lamari haka yake faruwa kuma haka ya kasance, ya ɗauki dogon lokaci yana faruwa. To duk da dai alhamdulillah mun fara da sunan Allah. Allah ya ba mu ilimi mai amfani kuma mu faɗi kalaman da za su kasance masu amfani ga al'umma. To shi wannan lamari abu ne wanda yake ya daɗe yana cin mutane tuwo ƙwarya, amma ba kowa ya farga da irin hakan ba. To don haka muka ce to bari mu duƙufa mu yi bincike akan yaya za a samu mafita a irin wannan lamari. Ni dai na yi samu mun samu ɗan takaitattun ɗan karance-karancenmu a ƙasashe na Turai. To shi ya kai mu da cewa addini mana buƙatan bincike ta inda ake aiwatar da wasu abubuwa, musamman abin da ya shafi jana'iza, watan shirya mamaci har a kai shi. Gaskiya wannan abu yana faruwa, yana matuƙar kusan ban san yadda zan saka shi ba. To amma wannan abu ne wanda yake shi addini dama yana buƙatar ilimi, don addini da ilimi ma ya fi tafiya. An tsaya an yi bincike, an ga cewa yanzu zamani ya kai ga daga an yi rasuwa tun daga asibiti kafin a yi wata wata ma wani kabarin ma nan yana ready, ya riga ya shirya.
Kamar za mu iya cewa ɓangaren al'ummar musulmi kenan misali, tunda kaga wani lokaci da mutum ya rasu a gida ba za a kai shi asibiti ba.
Wannan gaskiya ne.
In ya rasu kawai a gida aka duba, za a fara abubuwa na shirye-shiryen.
Wannan gaskiya ne, don mafi akasari ya fi faruwa ga mutuwan da akan yi a gida. Don na asibitoci sukan yi ƙoƙarin bakin ƙoƙarin kansu su ga ƙoƙarin taya da zai akwai sauran rayuwa, duk da ni ba wai dai likita ba ne, mu ta fannin kimiyya muke. To amma mafi yawanci wanda ke ake rasuwa a gida, ana cewa na ya cika, to za ka ga maza maza kabari an je an haƙa shi. Ko kuma wasu kabarukan ma ga su nan, ka shiga makabartar mu na yanzu na wasu wurare, za ka ga ma ga su nan a haƙe suna jira a zo a sa. To wannan dalilin shi ya saka muka ga cewa ya kamata mu duƙufa mu yi bincike mu ga ta yaya za mu kare, saboda gaskiya shi lamarin Ubangiji ba a shishigi, rai dai Allah ke ba da shi kuma shi ke ɗauke abinsa. To amma akwai wani ƙoƙari da akan yi wanda yake ban sani ba ko daga mu malamanmu ne sun kawo sahihancin hadisin da ke nuna cewa mamaci musamman ana sa ran ya samu, to akan gaggauta kai shi gidan shi. Wannan hadisi yadda malamai suka faɗe shi. To amma mun zauna mun yi bincike, mun sa malamai cikin tafiyarmu, mun gano cewa akwai littattafai kamar ko hukumar jana'iz ake ce mu takardar, akwai alamun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da siffofi na duba alamun mutum babu rai. To kusan gaskiya Allahu ya alam dai ba a cika amfani da su ba, musamman karkara da dai gidaje in aka ce an yi rasuwa. To ganin haka ne muka cewa to yanzu ya kamata mu zauna mu ga ta yaya za mu amfani da ilimin kimiyya, don shi da mai ilimin kimiyya na tafiya ne da tsari, kuma dole ne cikin addinin mu akwai inda ya ba mu dama mu yi bincike kan wasu abubuwa kafin mu aiwatar da wasu lamarori.
Kafin a ce yau ga mutum an je an kai shi, ya kamata tunda ba wai jinkirtawa ake mai tsawo ba, tunda wasu sun ta'allaka kan irin sun ta'allaka hadisai masu nuna haka. To dole ne muga cewa to yana da kyau a gwaggwada da wani na'ura da za mu iya kawowa don jama'a yana iya amfani, kuma zai iya kowa na iya aiki da shi, ba sai ka yi karatu mai tsawo ko kana da karatu na boko ba, za ka yi amfani da shi a gwada. Allah shi ne mafi sani. To amma muna ganin wannan abin zai iya taimakawa wurin a rage samun wani ya yi dogon suma, an tafi an je an binne shi. Dan ya faru da abokina wanda muke dare da rana muna tare. Allah cikin ikon shi ya haɗari na mota. To in ba don tazara na nisan garin da yake ba da kuma jira na magabatan shi, kusan da shi babu shi ma shekara 6 da suka wuce. To Allah da ikon shi dai ya zo ya farfaɗo. To kin ga mu ganau ne.
Kamar bayan wasu awowi kenan da yin hatsarin?
To kusan gaskiya kusan kwana 2 yana dab ya shiga na uku ya farfaɗo.
Wato da ya rasu ba a binne shi ba kenan, ana so sai an dawo da shi wurin iyalansa.
Ba a binne shi ba. Wannan zahiri haka yake. An bar shi akan titi aka sa mai ganye. To kin san shi lamari na Ubangiji wani abu ne wanda yake Allah na iya nuna ayar shi da lamarori da kuma wani abu ne da kai ba kowa ne zai gane ba, saboda a hadisi ya nuna cewa in aka kai mamaci yakan ji kamar masu kai sai kan saura akan ji aka dawo mai da. To sai ta fannin kimiyya, a kimiyyance kuma hakan ma ya nuna cewa ina iya likitoci na sauraro na, ƙwaƙwalwa takan bayan mutum ya rasu ƙwaƙwalwa takan ɗan aiki na wasu 'yan awanni kafin ta tafi, saboda kamar masu shiga yanayin wani yanayi da ake ce sun shiga koma ko wani abu.
Wato kamar na ɗaukewa.
To To yawwa, kamar na ɗaukewa, kamar dai kai dai kafa ce ɗaya can ɗaya nan dai. To wani sai kaga sun dawo. To wani sukan ce sukan ji alamun waɗanda suke kansu. To kin ga wani ya nuna cewa hadisin nan ya inganta, manzon Allah ya yi gaskiya cewa ƙwaƙwalwa tana aiki. To in Allah ya so in akwai sauran rayuwa sai ga jiki ya dawo. To a ƙoƙarin da nake so a yanzu mu yi, muna so mu haɗu ne da masana likitoci da malamanmu na addini, kowanne musulmai da Christian, a zauna a duba a ga yaya ingancin irin wa'innan abin zai kasance don mu taimaki al'umma.
Kamar su wa'innan na'urorin da kuke wato ƙirƙirowa, ko in ce kun riga kun ƙirƙiro kuna kan gwaji.
Yawwa, muna kan gwaji kuma muna son ya zamanto kowa na iya amfani da shi, saboda babban abin da ke kawo mana na ƙasa a musamman a nan Afirka. Kin kamar yanzu kika je Germany, su dai mutane da Allah ya musu su ma suna da ilimi, Japanese, Korean, Chinese, Italian, ba a wanda ke dogaro da wani takardar wai na turanci ko a sai kaya karatun boko ka san ilimi. A'a, duk yadda ka zo da iliminka da harcenka da shi zaka inganta shi a amfana da kai. Mu kuma a'a, komai ka zo da shi sai a ce ai baka da ilimin shi, baka da ilimin shi, sai dai ka yi turancin nan, ka hau kan turanci, ka faɗo da ka yi inkiya da su da kai ma ka karantu kafin na an shi lamarin. To shi yasa wayannan ƙasashe suka ci gaba fiye da mu. To mu muna so ne kowane mutum komai irin ilimin da yake da shi, don ba wanda zaka ce mutum jahili, kowa da irin baiwan da Allah ya mishi zai iya amfani da shi ya gwada.
To yanzu wannan na'ura da kuka yi ƙoƙari kuka ƙirƙira, shin na'ura ne wanda yake babba sai a kamar a muna iya cewa irin asibitoci ne za a samu, ko wani wuri na musamman, ko na'ura ne da yake ɗan ƙarami kowa ma zai iya mallaka ya ajiye a gida, idan buƙatan shi ya taso kawai a ɗauko a gwada?
Alhamdulillah. Wato akwai shi wanda yake jagora a gare mu a nan Nasinu, ana ce mai Dr. MS Harun. Mun zauna mun yi magana da shi, ya yi nuna farin ciki akan haka, amma da buƙatan a zauna da likitoci, a gayyato su a zauna su ma a tattauna da su kamar yadda muka zauna da malamai na addini, don kada a ce mun kawo wani sabon abu da addini. A'a, ba haka ba ne. To yanzu a shirye da muke ana so ne a mai da shi asibitoci na karkara da na cikin gari har ga gidaje in zai yiwu. Abu ne sana ce in zai yiwu, shi lamari na ƙasa a yanzu abu ne wanda yake yadda kake tsammanin shi kuma ba haka zai zo ba. Tunda ba abu ne wanda an yi shi a dan a samu kuɗin kasuwancin shi, a'a, ba haka ba ne. Manufa a amfana da amfanin shi.
Muna iya cewa a shekarun baya da suka wuce an sha jin labarai makamantan wannan. Zaka ji an ce wani an binne shi, idan Allah ya sa bai riga ya gama mutuwa ba, zaka ga an ce ya fito daga kabarin shi, ya fito musamman a Kamar yadda ka ce a karkara da ƙauyaku da sauran, sai kaga an koma kuma abin tsoro, tunda ana ganin kamar mutum ya mutu ya dawo, duk da an san cewa wanda dai ya riga ya mutu ya riga ya mutu. To ina ganin kamar abin da kuke ƙoƙarin rage faruwan shi kenan za mu ce a tsakanin al'umma.
Wannan haka yake. A masu wasu masana sun yi bincike su gano cewa wani lokaci za ka kabari ya burma, wanda yake bai kai lokacin a ce itacen ko tukunyar ta fashe ba, yakan faru. To wani suna tunanin cewa wannan wani yunkuri ne da shi wanda aka binne a ciki yayi domin ya fito ya fasa tukunyar ko ya dinga ɗaga icen. To kin ga wannan abu ne wanda yake sai ka tsaya ka yi nazari da kyau. To amma gaskiya ɗin hakan ake son a rage. To kuma mu a namu tunanin, musamman ƙananan yara ma, wani lokaci in hakan ya faru dogon suma, sai a zo shi kenan. Wanda ni amma tunanin da shi wani yake gaya mana ma da muka zo na maka hira da wani a wani ƙauye, yake ce mana akwai haka shi kanshi ya faru da shi. To akwai ɗaya daga cikin ɗan shi ya ce ai ba za a je abin da mahaifinsu ba. Ya zo ya watsa taron, aka ce uwar an gaya ma mahaifiyar ta zo ta kamo shi, ya ce ai shi babansu bai mutu ba. Abin da ya kama wani anno, kama wani almara ma dai haka yake. To ba an ɗauki ɗan awa ɗaya biyu ana ta ɗan sa'in sa irin haka, kawai sai kafa na motsi.
Na shi wanda da Na'am.
Na shi mahaifin. To kin ga wannan abu wanda yake ba za a ci a'a ba za mu danganta abin da wani a'a wahayi ne aka bayar, a'a kawai za mu tsaya ne mu kalli zahiri, saboda shi Ubangiji abin baɗini nashi ne.
Kenan muna iya cewa da akwai irin wannan, muna iya kira shi kamar abin gwajin an mutu ko ana nan, kaga da ya wuce gaddama.
Yawwa, da an wuce gaddama, saboda kai in ka taba ka ce a ai jiki yayi sanyi, a jiki ba tilas ba ne, duk da dai za mu ban likitoci wannan bayanan, amma ba tilas ba ne wannan ya zama to haka. Saboda mafi yawanci ba zan iya manta ba, ko wanda muka zo na muka taɓa hira da shi, yanzu ya rasu, yake faɗin cewa shi kullum ya kwanta bacci sai farkin ya mutu ya rasu, kuma sai tashi ya yi zufa haka. To gaskiya an faɗi cewa ma rasuwan shi sai a gan shi da zufa kuma ya tafi. To kin ga zufa ko wani zafin jiki, Allahu ya alam, ba wai shine alamun mutum fa ya mutu ba, yana kawo mutum ya zo ya dawo. To in dai har wayannan binciken da muke za mu samu goyon bayan likitoci a ci gaba da bincike, mu da mu ce mu ilimi, mu ilimin mu shine a shi ilimi ƙara neman shi kake kullum dare da rana. Malaman mu a zauna tare da su, kowa a gaya za a samu wani abu kamar yadda ma waya aka samu waya a ko kamar yadda aka samu waya, tunda wuya je a ce a layi babu waya. To muna ganin zai taimaka. Ba mu ce muna fata kuma a ta mutuwa ba saboda abin kasuwanci ne aka kawo, a'a, abu ne wanda zai iya taimakon al'umma.
Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar namu yake kasancewa tare da bakon namu a yau cikin shirin bincike, inda yake mana bayani a ɓangaren abin da ya shafi kimiyya da suka kirkiro, wato da zai rinka ganowa cewa shin mutum ya mutu zahiri ya mutu ko dogon suma yayi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Boza TV domin ganin daɗaɗɗen shirye-shiryen da za mu ci gaba da kawo muku. Kuma idan Allah ya so ya yarda, a lokacin da aka gama ƙirƙiran wannan wato na'ura, za mu ƙara dawowa domin mu tattauna da shi wannan bawan Allah, kuma ku ji ci gaban da aka samu da kuma yadda wannan na'ura yake. Malam Jamilu, mun gode ƙwarai da gaske da ka kasance tare da mu cikin shirin. Za a sanar da mu domin al'umma su gani kuma a amfana.
Insha Allah.
Wannan shiri na Masu kallon mu, da fatan kun ji bayanai daga bakin bakon namu inda muka zanta da shi dangane da sabon na'ura da suka kirkiro wanda zai rinka gano cewa mutum mutuwa yayi da gaske ko kuwa dogon suma ne. Kuma in Allah ya so ya yarda, a lokacin da suka kammala bincikensu dangane da wannan na'ura, za mu ƙara dawowa wurin shi domin ku ga yadda wannan na'ura yake da kuma yadda za a rinka amfani da shi. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin. Kuma kar ku manta ku ci gaba da liking ɗinmu, a sharing da kuma subscribing videos ɗin da muke aiko muku daga nan tashar. Sai anjima.